Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suka inganta wato rayuwar al'umma da kuma lafiyarsu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu bisa alkin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri, ya haɗa mu a cikin alkhairi. Marasa lafiyarmu da suke gida da wanda suke asibiti, Allah subhanahu wata'ala ka ba su lafiya. Mu da muke ganin muna da lafiya muke ɗan riritawa, Allah ka ba mu ikon amfani da wannan lafiyar wajen yin ɗa'a a gare ka. Amin summa amin. Ya yan uwa, a rayuwar duniya gaba ɗaya haƙuri ce. Idan babu haƙuri ba inda za a. Kai da kake kallona, ke da kike kallona, ku da kuka taru kuna kallona, idan Allah subhanahu wata'ala bai yi haƙuri da ku ba, da yanzu ba ku, da yanzu ba mu. To ya kamata mu riƙa ma junanmu haƙuri, mu riƙa junanmu uzuri, yan uwanmu mu riƙa ba su uzuri. Dole ne sai ka ba da uzuri ga ɗan uwanka kamar yadda kai ma ake baka. Wannan shine zai sa a samu abin da ake so. To Allah ya sa mun ji kuma Allah ya ƙara mana haƙuri. A magana da nake so na yi shine akan abin da ya shafi sanyi. Amma wannan karan bayanin da zan yi shine sanyin ƙashi. Sanyin me? Sanyin ƙashi. Bayanin da zan yi kenan. Sai kowa ya samu abin rubutu sai ya rubuta. Ko wani ka ji labarin yana fama da sanyin ƙashi. Sanyin ƙashi shine zai sa ka ji gaɓoɓinka suna ciwo, ko kuma ƙafarka ko gwiwarka ta kumbura, ba faɗuwa kai ba, ba accident ba ne, ba wani ya buge ka a ƙafar ba, ko gwiwarka ta riƙe ta kumbura, ko can wajen agararka ta riƙe, ko kuma ita kanta ƙafar gaba ɗaya ta kumbura, ko kuma ka zo za ka yi zaman sallah ka ji kamar ƙafar tana kwankwatsa, ko kuma ka ji ba za ka iya zama kan ƙafar ba, ko ka tashi ka ji hannayenka nan sun rirriƙe suna ciwo, ko kuma ga ɗan yatsunka ɗaya daga ciki ko wani ya kumbura, haka nan ba gaira ba dalili. To wannan shi ake kira da sanyin ƙashi. Sanyin kamar yadda nake muku bayani suna nan kashi-kashi, hawa hawa hawa, mataki mataki mataki. Kar na cika ku, ga yadda za ku haɗa wannan magani na sanyin ƙashi. Akwai 'ya'yan zogale. Zogale da muka sani wanda ake dafawa a kwaɗanta a ci, ganye mai albarka, ciyawa mai daraja, wanda komai nata magani ne. Duk mutumin da ya gina gida, ina ba da wannan shawarar, in dai Allah ya hore maka ka ɗan gina muhallin da za ka zauna, ko da ɗaki ɗaya ne, ka yi ƙoƙari bayan gidan ko gefen ka dasa zogale. Zai taimaka maka, zai taimaka ma iyalinka. Abin da yake a jikin ɗan adam sai dai Allah, musamman musamman 'ya'yan shi da ganyen shi, bare kuma saiwa wato jijiyar shi. To wannan shine. Idan zogale ya girma ya yi fure, yana yin 'ya'ya. 'Ya'yan shi shi yana yin shi dogo ne haka. Wannan abin dogo in aka ɓare shi akwai 'ya'ya kamar wake, amma sun fi wake girma. Sun kai girman kamar gujiya ga wanda yake ƙauye, wanda ya san gujiya, wasu ce mata kwaru. To 'ya'yan sun kai kamar girman shi. To waɗannan 'ya'yan su za a samu. Eh, wato bacin an samo su sai a daka su, tunda a bushe suke, sai a daka su. Idan ka je Islamic chemist ko wajen masu sai da kayayyaki, Ka ce a baka 'ya'yan zogale, yana nan ana ƙuƙƙulla shi. Sai a same shi, sai a daka shi ya zama gari. Idan aka daka shi ya zama gari, sai a ɗebo kamar cokali ɗaya, ya danganta ga gurin da za ka shafa. A cinya ne, a gwiwa ne, a ƙafa ne, a hannu ne, ya danganta. Sai a kwaɓa. To da me za a kwaɓa? Akwai mayuka guda biyu wanda ake kira coconut oil, man kwakwa. Man kwakwa akwai wanda yake daskararre wanda ake ɗiba kamar man shafawa. Akwai kuma coconut oil wanda yake yanda ka san man gyaɗa haka yake. To mai kamar man gyaɗan shi za a samu. Sai a ɗebo, ya danganta kamar yadda na faɗa yadda za a kwaɓa. Amma a misali, an ɗebo cokali ɗaya babba an zuba a wani abu. Sai a ɗebo man kwakwa cokali ɗaya da rabi sai a zuba. Sannan sai a ɗauko manja. Wannan manja da ake miya da shi, shi ma sai a ɗebi cokali ɗaya sai a zuba, sai a kwaɓa. To duk inda wani guri yake riƙewa a jikinka sai a shashafa kafin a kwanta. Ana shafawa, so ake kana gama shafa wannan kwanciya za ka yi. To haka za ka ci gaba da yin wannan haɗin. In Allah ya yarda, in kumburi ne zai sace, in riƙewa ne yana ciwo zai daina. Ya danganta ga yanayin yadda ka yi amfani da shi da yanayin yadda aka samu sauƙi. Don wasu za su iya cewa to kwana nawa za a yi ko kuma ya sono? A'a, za a ci gaba da yi har lokacin da ka ji ka gamsu wannan ciwo ya tafi insha Allahu, ba ka jin wani raɗaɗi, to sannan za ka bari. Ana ma mata, ana ma maza, ana ma yara, ana ma manya, har dattawa wanda suka kwana biyu su ma in dai aka tabbatar sanyin ƙashin ne ba wai tsufa ba ne, to za a iya musu amfani da wannan magani na sanyin ƙashi. Yadda ake haɗa shi kenan kuma yadda ake amfani da shi kenan. Kullum fatanmu shine Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba ku ikon yi kamar yadda muka faɗa. Kuma idan aka gwada aka ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗaura. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.